A duk lokacin da ake buga wasan ƙwallon ƙafa, matasa da dama kan bar duk abin da suke yi su yi tururuwa zuwa gidajen kallo ko kuma su je gidajensu domin su kalla. Wannan ya sa aka ɗiga ayar tambayar cewa shin wai me ake ji ne a kallon wasan ƙwallon ƙafa? Kuma idan har shauƙinta ya kai haka, me yasa wasu mazan ba sa kallon ta sam? DW Hausa ta zanta da Abba daga jihar Jigawa wanda ya ce nishaɗin da kallon ƙwallon ƙafa yake bayarwa gaskiya baya tunanin ko budurwarsa za ta iya bashi, domin kallonta yana ɗebe kewa matuƙa. Sai dai wani Mahmud da DW Hausa ta zanta da shi cewa ya yi, shi dai kallon wasan ƙwallon ƙafa bai taɓa burge shi ba, domin ganin shi yake yi ma ɓata lokaci kawai. Kuma a cewar shi bai ƙara tabbatar da kallon ba shi da amfani ba sai da ya ga wasu matasa sun yi dambe akan musun ƙwallon ƙafa. To amma fa ba maza ne kaɗai suke kallon wasan ƙwallon ƙafa ba, domin kuwa Surayya da ta koyi kallon wasan ƙwallon ƙafa silar yayyinta maza cewa ta yi, gaskiya kallon wasan ƙwallon ƙafa akwai shiga rai sosai, domin ita tunda ta san daɗin shi yanzu har Allah Allah take yi ta ji an ce za a buga wani wasa. Shin za ka iya yin budurwa da ke da sha'awar kallon wasan ƙwallon ƙafa? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section.